Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau darasinmu zai tafi akan walahunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Kamar yadda da yawa za ku ga malamai idan za su yi nasiha, za su yi wa'azi, irin su Malama Zuwairiya kenan, ko za kullum dai a ce a'a, mata laifinsu kaza, ba sa kaza, ba sa kaza, ba sa. To irin yadda ake cewar ku maza kuna da haƙƙi kaza a wurin matanku, a kaza, a kaza, a kaza, duk dai lissafe lissafen da malamai da masu sharhi suke kawo muku. To ku sani cewa ku mazan ku ci ku jiya daga Ubangiji Subhanahu wata'ala. Walahunna, su ma mata suna da irin haƙƙin nan, kwatankwacin haƙƙin nan da kuke da shi akan matanku. Daga wani abu wanda za mu ɗauki gaba-gaba ne, dama mun yi darussa guda biyu da suka shafi maza, za su ta murna, za su ta to yanzu akan ku kenan. Wani inna awwala fitnata bani Isra'ila kana fin nisa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ya ce farkon fitina wadda ta faru a cikin bani Isra'ila ta kasance a cikin lamarin mata ne. Sai zamanto su mazan a wannan lokaci, har yanzu ana samun irin su, ana samun haka da yawan gaske. Sai wasu daga cikin su suka zama ƙazamai. Ga mata da yawa, ga kuma kusan kowace tana da ɗin nata, mai mijin nata tana da nata, amma sai zamanto sai suka karkata ga wasu maza ‘yan gayu masu tsafta, masu kwalliya, sai hankalin matan ya karkata ga wa'annan. Yadda kai a waje za a ce, manzala ce idan ka fi idar ar-rajulu rata hasna ta'jubu falyati ahluhu. Idan namiji ya fita waje ga wata mace ta kaya ta masa, ta birge shi, irin acam acam ɗin nan, annabi ya ce to a'a, kar ka damu, to kai ma ka tafi ga matarka a gida. Wa ma'aha mislu alladhi ma'aha, abin da ke ga matan nan ta waje wanda ya ɗaukan maka hankali, irin shi ne ke ga matanka. Bambancin kawai shine a wurin gyara ne. Wannan an ba ta abinci ta ci, ta ci ta ƙoshi, ta sa sutura mai kyau. To kai ka ba taka matar abincin irin haka? Ka ba ta sutura, ka ba ta shelter, ka ba ta wurin zaman da ya dace, ka ba ta kayan kwalliyar da za ta sa ta fito maka kamar waccan da ta birge ka a waje, ko a'a? Da me kake so ta zama kamar waccan? Da mene? Da mene? To shine Ubangiji yake cewa a nan su ba ma mata suna da haƙoƙa, irin haƙoƙan nan da muke da su akan su mata namu, to su ma mata suna da irin waɗannan haƙoƙa akan mu maza. To rashin wannan tsafta da kwalliya da ado da mazan wannan lokaci zama ba sa yi, sai zamanto da yawa sai mu ce kawai matar shi ta karkata ga wani namiji. Saboda me? Saboda iya ado, sa sutura da sauransu. Da yawan ku za ku ga namiji ne da zamanto maybe in ba a sa abu wani fa sai a ci wajen jallabiyar shi guda ɗaya ce. To dole ne sai ka sa jallabiya a cikin gida. Wani kullum ya dawo daga ofis da jallabiya, kullum ya dawo daga kasuwa da cikin kuma jallabiya ma a murɗe, a mummurɗe, ba ma irin wanda muke sa ta ado ɗin nan ba. A kawai mutum ta kullum kana nan jallabiya kala guda ɗaya, an wanke ba a wanke ba, ba a goge ba. To ta yaya za ka ɗauka mata hankali? Ta yaya za ka birge ta? Ai yadda ka dawo ka tarar ta yi kwalliya, ta caɓa ado, ta yi kaza, kai ma ka kwatanta naka ma, kai ma ka yi naka ma, ka ɗauka mata hankali. Wannan abu ne mai kyau. Sannan ya zamanto za ka yi, yana da kyau mutum ya ce, annabi ya ce walaula an ashukka ala ummati la amartahum bisiwaki ma'a kulli wudu. Annabi ce inda ba dan gudun kada in tsananta wa al'ummata ba, da na umarce su da yin aswaki a kowane lokaci idan za su yi alwala. Domin yana ƙara basira, yana ƙara gani, yana ƙara everything, a lot of things. Brush, wanke baki ke ƙarawa. To da yawa daga cikin kai ne zaka je ka yi mu'amala ko kake neman ka kusanci iyalinka, ka dawo baka yi wanka, baka wanke wuraren da ya kamata ka wanke ba. If possible, in zai yiwu, kamar sa turare, ka ci abinci ka gama, ka je ka yi brush, ka wanke bakinka tas, ya zama to ka kusanci iyalin kana mai kamshi, kana mai kamshi. Da ta yi wanka, ta sa turare, ta sa humra, ta caɓa ado, ta yi komai, wani duk wanda ya gani son kowa kin wanda ya rasa. Kai ma din fito mata son kowa kin wanda ya rasa. Akwai wani mai gidanmu ne, to abokin shi sai haɗari na moto, sai muka je mu duba shi a asibiti.
To shine yake ba mu labari, da yake wurin su duk muka koyi wannan mu'amalat na harkar jarida, a wurin su muka koya. Shine sai yana ba mu labari, su masu aikin jarida ne na duniya ma gaba ɗaya. Sai yake ba mu labari, ya ce ai shi idan ya yi wanka ko idan zai shiga wanka, to kafin ya fito sai ce matar shi ta zaɓo mai kayan da zai sa. Ma'ana yanzu hatta kayan da zai sa, shi bai damu da wane ne kayan za su birge a waje ba, a ita matarsa wanne ne take so, wanne ne daga cikin kayan take so, wanne ne ya dace da shi a wannan fitar da zai yi a yanzu. Tunda ƙila ya ce mata zai tafi aiki ne, a za su tafi taro ne, a za su je biki ne, taron wani iri ne, da irin kayan da ya kamata a sanya ma taron duka da sauransu. Ba ma ba mata dama, ba ma ba mata darajar da Allah ya ba su, ba mu ɗauke su da muhimmancin da Allah ya muhimmanta su da shi ba. Ai su mata halitta, Annabi ya ce mata halitta ce mai daraja. Babu wanda ke darajanta mace sai ɗan daraja. Wallahi duk wanda kuka ga yana walakanta mace, wallahi a ji a duba who is he, who is he, wani ne shi? In dai kai ɗan asali ne, ɗan daraja ne, dole ka girmama mace, dole ka ji tausayinta, dole ka girmama ta. Kuma wani abin sha'awa, abin da za ku ƙara tabbatar da wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda za ku ga mu misali mu maza, generally Allah ya jarabi maza da son ƴaƴansu mata. Kusan ka ce sun fi son ƴaƴansu mata akan me? Akan ƴaƴa maza. Generally ne, almost haka abin yake. Tattare da za a ga ɗin wasu ɗin su a'a sun fi son mace za ta haihu ta haifi ɗa namiji, duk wannan bai hana kana namiji wurin namiji daban ne, wurin mata daban ne. Saboda mata Allah ya sanya musu tausayi, Allah ya sanya musu nuna ƙauna ga iyayensu, wanda shi ɗa namiji shi kuma a daidai wannan gaɓar shi maganar matar shi da 'ya'yansa yake. Sai in Allah ya mishi imani da tunanin makoma da tunanin cewa an hidimta masa. Ku biyo mu a bidiyo na biyu, wanda wannan bidiyo na biyu ɗin wallahi kar ku bari a baku labari, za ku ga yadda irin kurakuran da ku maza kuke yi wanda kuma yana damun mata, kuma wallahi za mu faɗe shi. Assalamu alaika ya Rasulallah.